Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. A yau kuma abin da zan nuna mana, akwai wani bawan Allah da ya mana tambaya tun kwanakin baya cewa ya zai yi ya ɗora nambobinsa akan Gmail. To shi yasa muka ce za mu shirya wannan bidiyo don mu nuna yadda ake ijiye namban waya akan Gmail. Wasu da yawa sun sani, amma tun da shi ya tambaya, to shi ya nuna cewa bai sani ba. Don haka kuma a koda yaushe idan mun nuna abu, muna magana ne akan waɗanda ba su sani ba. Da haka insha Allah za mu nuna yadda ake ɗora namban waya akan Gmail. Yanda idan Gmail ɗin, idan wato layinka ya ɓata ko ka yi delete all haka nan nambobinka, to yanda za ka yi, kana sayan wata waya ɗin, kana ɗora Gmail ɗinka, to dukkan nambobin za ka gan su a kan wannan waya ɗin. Kun ga wannan zai zama, wanda bai sani ba, lalle wannan zai zama abun sha'awa a wajensa. Don haka sami email ɗin da ka san password ɗinsa, ka san yadda yake, wanda ba za ka manta da shi ba. Saboda wani zai buɗe email kuma sai ya manta password ɗin, ko kuma ya manta ma Gmail ɗin gaba ɗaya ma ya aka yi, ko kuma ya yadda layin wayar da ya buɗe Gmail ɗin. To abin da muke cewa dai, insha Allah wannan zamu nuna, saboda lalle wannan security ne babba wajen guri ne na ijiye nambobin waya, kuma zaka iya ijiye nambobi ko guda nawa ne akan Gmail ɗinka ba tare da sun yi wani expire ko kaza ko wani abu makamancin haka ba. Da ka sake waya kawai kana ɗorawa, za ka ga nambobinka sun dawo. To insha Allah kafin nan, kada a manta, wanda suke sabbin zuwa wannan channel ɗin, to su daure su danna alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka.
Masha Allah, kamar yadda na yi muku bayani na cewa yadda za ka ajiye nambobinka a kan Gmail ɗinka, wanda daga zaran ka sake waya kana ɗora Gmail ɗinka, nambobinka za su dawo kan wayar ba tare da ka sha wani wahala ba ko ka yi wani danne-danne a wayarka ba. Kamar yadda na riga dai dama na yi bayani, abu na farko da za ka yi na farko, tun da dama akan Gmail za ka ijiye shi, wajibi ne ka nemi Gmail ɗin da za ka sa, wanda za ka sa su nambobin kenan. Abin da za ka yi na farko shine za ka nemi inda kake ijiye nambobinka, wato inda kake danna nambobi ke saving, wato nan kenan. Idan ka shiga kamar nan, zai kawo ka nan, za ka danna nan gurin. In ka danna shi haka, zai kawo ka kamar nan. To nambar da kake so ka ijiye a kan Gmail ɗinka, ita za ka zo misali ka danna. Misali nambar da zan danna in ijiye ta akan Gmail ɗina, misali ita ce wannan. Misali wannan number ce nake son ijiye akan Gmail. Idan na sa number a nan, wato idan na gama sa number, sai in zo in danna wancan create new contact ɗin wancan, sai in danna kamar haka. Idan na danna, zai kawo ni nan. Kun ga zan je in ce zan yi saving ɗin number da nake son ijiye. Zan danna allow kamar haka misali. Idan na danna allow, zai kawo ni nan. Idan kun duba daga nan sama, wato nan gurin kenan, za ku ga gashi nan inda aka rubuta saving to phone contact. To wannan gurin nan za ku ga first name, last name da duk sauransu, ga duk dai cike-ciken da mutum in ya ga dama zai iya yi. To nan gurin da aka saving to phone contact shine za ka danna wannan yar kibiyar. Ku duba nan gurin, za ku ga wata yar kibiya nan ta ɗan kalli ƙasa, ita za ka danna. Misali bara mu danna kamar haka. Ok, ba kibiyar ba kenan za ka danna, za ka danna kan gurin ne nan gurin. Kun ga inda na taɓa ɗin ko? Wato kan save to phone contact ɗin wannan shi za ka danna. Idan ka danna shi, zai kawo ka nan, za ka ga email ɗinka da dama wanda suke kan email ɗinka, wato wanda suke kan wayarka. To wannan email ɗin, abin da za ka yi shine za ka zaɓi email ɗin da kake so ka dinga ɗora numban ka a kai.
Ko kuma email ɗin da kake so ka ɗora ita wannan number a kai. To misali ni ina da Gmail ɗin da zan ɗora, bara in sa wannan misali. Idan ɗora wannan, kun ga in kun duba ku ga ya nuna min 72, ke rubuta min Gmail ɗin nawa a ƙasa maimakon a to phone contact. To yanzu kuma ya rubuta min 72 zuwa wato kan Gmail ɗina kenan. In ne haka, kawai zan zo nan gurin in rubuta suna. Misali ni suna na Abubakar, da yake lambar tawa ce. Misali ko Abubakar Usman. A misali kamar haka nake so in sa. Idan na sa kamar haka, kun ga zan yi saving kawai gurin da zan yi saving nan, sai in danna kamar yadda daman kowa san da ake ijiye numban waya. Kamar yadda kuke gani, ga nan na yi saving ɗinta a kan Gmail ɗina. Da duk lokacin da na sa email ɗina akan wata waya, to kai tsaye zan ga wannan contact ɗin. To yanzu insha Allah ina fatan wannan darasin ya burge ku, kuma insha Allah a darasi na gaba za mu nuna muku cewa ya za ka yi ka gano nambobin da suke kan SIM card ɗinka da kuma waɗanda suke kan Gmail ɗinka. Sannan ta ya za ka yi ka goge lambar da baka so ta akan Gmail ɗinka? Idan ka sa lambar da baka so, to ita ma za ka iya gogewa. Tunda misali ita wannan, kun da aka sani, wannan ita ce number ɗin.
Number you are trying to call does not exist. Please
To insha Allahu ina fatan wannan darasi ya burge ku sosai, da fatan za a ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel insha Allahu, kuma za mu ci gaba da aiki insha Allahu a koda yaushe. Muna fatan wanda ba su mana subscribe ba su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora, musamman wanda suka shafi a editing ɗin bidiyo. Kuma ina fatan wanda ya wannan tambaya ya gamsu, kuma ina neman afuwarsa na ganin cewa ba mu ba shi amsa da wuri ba sakamakon abubuwa da suka ɗan yi mana yawa. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.